Michael Kuduson.
Barkanmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. Kamfanin man fetur na NNPC a Najeriya ya ce ba shi da shirin ƙara farashin litar man fetur duk kuwa da yadda darajar kuɗin ƙasar ta faɗi. Ƙungiyoyin fararen hula a Senegal sun yi kira ga al'ummar ƙasar su su fito zanga-zanga don nuna adawa da jinkirta zaɓen ƙasar da shugaba Macky Sall ya yi. A Amurka ta nuna rashin goyon bayanta ga har-haren da Isra'ila ta ɗau haramar kaiwa birnin Rafa na kudancin zirin Gaza, inda ta ce hakan na iya kasancewa bala'i. To ga labarin kamar yadda suke. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya ce ba shi da shirin ƙara farashin man fetur a ƙasar duk kuwa da ƙara taɓarɓarewar darajar takardun kuɗin ƙasar watan naira, inda wadda ya haddasa tsadar rayuwa. Sanarwar da ke zuwa a daidai lokacin da kiraye-kiraye suka yawaita don ganin gwamnati ta samar da mafita a halin da ake ciki. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Karo na biyu kenan da Najeriya ke karya darajar kudinta cikin ƙasa da shekara guda, lamarin da ya haddasa hauhawar farashin kayayyaki ƙare kan matsin rayuwar jama'a ke fuskanta tuntuni, kuma wannan batu ya sanya fargabar karuwar farashin na man fetur, batun da kamfanin na NNPC ke cewa babu wannan shiri a yanzu. Sanarwar NNPC na zuwa a daidai lokacin da kiraye-kiraye ke ci gaba da tsananta daga ƙungiyoyi wajen ganin gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan kawo sassauci kan matsin rayuwar da ake ciki. Waɗannan ƙungiyoyi kuwa har da na kwadago da suka bayar da wa'adin makonni 2 ko kuma tsunduma yajin aiki. A ɓangare guda, ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta aiki da gwamnatin tarayya buƙatar gaggawa wajen magance matsalar ta tsadar rayuwa baya ga daidaita farashin naira. A hukumance dai yanzu ana sayar da duk dalar Amurka guda kan nairar Najeriya 1,531, saɓanin 900 da ake siyarwa makonnin baya, lamarin da ya sake tsawwala tsadar rayuwar da al'umma ke fama da shi.
To kai da Azima Bashir Aminu. Kamfanonin sufurin jiragen sama a Najeriya sun koka kan yadda tsadar tafiyar da ayyukan su a yau ya ke dada ta'azzara, ganin yadda farashin litar man jirgin sama ya kai naira 1,300. Masu kamfanonin sufurin jiragen saman sun ce hakan na barazana ga ci gaba da wanzuwarsu, suna mai cewa jiragen da suka kai munzalin a duba lafiyarsu a yanzu suna nan a ajiye saboda matsalar ƙarancin kuɗaɗen musayar ƙasashen waje. Sun ce idan aka ci gaba a haka ba tare da an warware matsalolin da suka taso ba, akwai yiwuwar su gaza tafiyar da zirga-zirgar jiragen saman fasinja na cikin gida. Mazauna yankin Mahu da ke jihar Imon Najeriya sun bayyana damuwa akan yadda hukumar raya yankin Niger Delta ta yi watsi da aikin gina musu asibitoci na shan magani, abin da ya baiwa wani gagarumin ɗan bindiga damar mamaye ginin da kuma amfani da shi a matsayin mafakarsa. Murtala Adamu na ɗauke da rahoto a kai.
Tun a shekara ta 2011 ne hukumar da ke kula da raya kuma ci gaban yankin Niger Delta ta gina asibiti a karamar hukumar Mmahu Egbema a jihar Imo, sai dai tun lokacin da aka kammala ginin hukumar bata kaddamar da shi ba. Sai dai wani kasuwar gumin dan ta'adda ya mamaye wajen yana aikata ta'addancinsa. Wani mazaunin yankin ya mana ƙarin bayani kamar haka.
A lokacin da na je wurin, na gano cewa wasu gadaje da kayan aiki da ke asibitin sun lalace bayan sun ce hukumar ci gaban yankin Niger Delta ba ta yin wani aiki. Shi wannan ɗan daban da ke cikin asibitin yana yin kisa, kuma ba wanda ya isa ya ce komai.
Al'ummar Mmahu Egbema na kira ga hukumar raya da ci gaban yankin Niger Delta da suka masu ɗauki kan wannan ɗan ta'addan.
Wannan shine aikin hukumar ci gaba da raya yankin Niger Delta, ba wai wasu 'yan ta'adda su zo su mamaye shi ba. Su kuma hukumar ci gaba da raya yankin Niger Delta su zo su kammala aikin su, sannan su kawo likitoci ta yadda wurin zai ci gaba.
Ɗaya daga cikin shugaban al'ummar ya ce ya kamata hukumar raya da ci gaban yankin Niger Delta su dinga waiwai akan ayyukan da suke yi wa al'ummar yankin.
Idan hukumar rayawa da kuma ci gaban yankin Neja Delta sun yi ayyuka, ya kamata su kaddamar da su saboda al'umma su fara amfana. Sannan ya kamata idan sun fara ayyuka su ba wa al'umman yankin damar kula da kuma sanya ido a kai.
Wannan asibitin shi kaɗai ne al'ummar wannan yankin suka dogara da shi, amma har tsawon wannan lokacin ba a fara aiki da shi ba. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
Harin ta'addanci na masu ikirarin jihadi a jamhuriyar Nijar ya halaka mutane tara a ƙauyukan da ke iyaka da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta tabbatar. Bayanai sun ce 'yan ta'addar sun farwa ƙauyukan Chabiya, Wambila da kuma Lauji da ke jihar Tilaberi, inda kuma suka tafi da tarin dabbobi.
To sai dai kuma sanarwar ta ce jami'an tsaro sun yi nasara wajen halaka 'yan ta'adda da dama tare da ƙwace makamai masu tarin yawa da suka kai watan da suka kai harin da su. Gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani na fama da ayyukan ta'addanci da kuma faɗaɗar ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ke da kusanci da Alkaida. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewar ba ta buƙatar ganin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun fice daga cikinta bayan wani taro da ministocin harkokin wajen ƙasar suka gudanar a Abuja. Ministocin sun ce za su ci gaba da tuntuɓar juna wajen ganin waɗannan ƙasashe sun ci gaba da zama a cikinta. Alhaji Adamu Muhammad Madawa na ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar Nijar da ke hulɗa da wasu ƙasashen ECOWAS, kuma ya mana tsokaci a kai kamar haka.
ECOWAS ta yi kuskure, kuskuren da ta yi shine da sojoji take faɗa ba da al'ummar ƙasa ba, amma sai ya kasance faɗan ECOWAS sai ya fi shafuwar al'ummar Niger. Abin da nake gani, ECOWAS ta gyara kuskuren ta, ta cire ma Nijar takunkuman da ta sa wa Nijar, ita kuma Nijar sojoji da suka yi juyin mulki su ba ECOWAS dama a zauna da su a tattauna bayan an cire ma Nijar takunkumai da bododi da aka rufe wa al'ummar Nijar, ECOWAS da Nijar su zauna su tattauna a daidaita. Ni ban goyi bayan ficewar Nijar daga ƙungiyar ECOWAS ba, domin fitar ƙasar Nijar daga cikin ƙungiyar ECOWAS a tunanina ba zai haifi ɗa mai ido ba. To kowane ɓangare ya mai da wukarsa, Nijar ta dawo cikin ƙungiya domin a ci gaba da hulɗoɗi wanda aka saba tun iyaye da kakanni.
Hajiya Adamu Muhammad Madawa kenan. Togo za ta gudanar da zaɓukan majalisar dokoki da na yankuna a ranar 13 ga watan Afrilun wannan shekarar, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana a daren Alhamis ta kafar talabijin ƙasar. Sama da shekara guda da ta wuce ne shugaba Faure Gnassingbé ya sha alwashin gudanar da zaɓe a cikin watanni 12. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A ƙasar Senegal, wakilan 'yan adawa 39 ne suka shigar da ƙara a gaban majalisar tsarin mulkin ƙasar saboda rashin bin tsarin mulki daga shugaba Macky Sall. Ƙungiyoyi na ci gaba da kira na ganin an kawo ƙarshen wannan matsala, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Abdullahi Isa ya haɗa mana.
A Senegal, batun ɗage zaɓen shugaban ƙasar wanda aka shirya yi ranar 25 ga watan Fabrairu ya saka da dama daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu, kama daga na fararen hula da na 'yan siyasa, ci gaba da yin tir da Allah wade da matakin da shugaba Macky Sall ya ɗau. An fuskanci tashin hankali da zanga-zanga a wasu biranen ƙasar ta Senegal, sai dai kusan mako guda bayan sanarwar da shugaban ƙasar Macky Sall ya yi. Wani fanni ne masu adawa da ɗage zaɓen ke da shi? Moundiaye Cissé babban darekta ne a haɗaka ta NGO 3D, kuma ɗaya daga cikin wakilan ƙungiyar zaɓe Aar Sunu. Yana mai cewa.
Abin da jama'a ke fuskanta abu ne mai muni, za mu iya danganta shi da cewa kamar yaro ne da aka daka kuma aka hana shi kuka. A yau wannan al'amari ya razana jama'ar ƙasar matuƙa. Akwai wasu daga cikin magoya bayan shugaban da suka nuna adawa da wannan mataki nasa.
Il y a plusieurs partisans même du président qui sont contre ce report.
Kazalika daga wajen ƙasar ta Senegal, masu sharhi a fannin da ya jibanci lamuran siyasar ƙasashen yammacin Afirka, Alisa Kolajika, farfesa ne a jami'ar Wagadugu da ke Burkina Faso, cewa yake da alama lauje cikin naɗi.
Wannan kira na Macky Sall, kasan to Senegalai, ban san ba Senegalai ɗin da za shi yarda da shi. Tunda kasan Macky Sall ya ba shi da gaskiya kuma ya kada darajar shi. Hawan ikon shi, alkawari nawa ya ɗauka bai cika ba, magana nawa ya yi ya dawo ya walwale.
Ƙasashe da dama dai ne yanzu haka suka so sa matsin lamba ga shugaba Macky Sall na ganin ya aiki da kundin tsarin mulki kamar yadda yake a rubuce.
Ƙungiyoyin agaji a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun koka kan yadda rikicin gabashin ƙasar ke ci gaba da ta'azzara, inda dubban fararen hula da ke fuskantar barazanar tashin bam ke arcewa daga yankin, kana matsalar ɓatar yara ƙanana ta tsananta. Gamayar ƙungiyoyi masu zaman kansu a yankin ta ce yadda aka samu ƙarin fararen hula da rikicin ke rutsawa da su da kuma amfani da manyan makamai a yankunan da ke da cunkoson jama'a abin tsoro ne. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya sha alwashin samar da ayyukan yi ga matasa da kuma kawo ƙarshen matsalar samar da wutar lantarki da ƙasar ke fuskanta.
Yayin gabatar da jawabinsa na shekara-shekara ga jama'ar ƙasar, Ramaphosa ya ce suna ɗaukar matakai masu ƙarfi domin dawo da kimar gwamnati. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
One of the overriding challenges this administration had to deal with when it took office.
Ɗaya daga cikin manyan ayyukan da wannan gwamnati ta fuskanta domin kawo gyara, yadda za mu kawo ƙarshen yadda wasu ɓata gari suka mamaye ayyukan wasu hukumomin gwamnati da kuma cin hanci. Abin da muka fara mayar da hankali a kai shine na kawo ƙarshen yadda waɗannan ɓata gari ke mamaye hukumomin gwamnati da ruguza ƙungiyar masu aikata laifuffuka da kuma tabbatar da cewar an hukunta su. Ya zama wajibi mu yi haka domin dawo da martabar hukumominmu da kuma sake gina tattalin arzikinmu. Muna naɗa mutane masu kima domin jagorancin hukumomin tsaronmu, ofisoshin gwamnati da kamfanoni ta hanyar bin ƙa'ida. Kuma kima da darajar hukumomi da dama kamar hukumar tara kuɗaɗen harajin gwamnati ya dawo kuma aikinsu ya inganta.
And their performance has improved.
Fassarar kalaman shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa. Akalla bakin haure 13 daga Sudan ne suka mutu, kana wasu 27 suka ɓace bayan da ƙaramin kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a gabar tekun Tunisia a ƙoƙarin da suke na tsallakawa tekun Mediterranean don kaiwa Turai, kamar yadda mahukuntan yankin suka bayyana. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta gargaɗi gwamnatin Isra'ila dangane da shirin ta na kaddamar da sabon farmaki a yankin Rafa mai ɗauke da dubban ɗaruruwan Falastinawa da ke samun mafaka bayan sun guje wa yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Hamas. Amurka ta ce ba za ta goyi bayan Isra'ila ba muddin ta yi gaban kanta wajen kai farmaki. John Kirby shine kakakin Majalisar Tsaron Amurka, ga kuma abin da yake cewa.
Any major military operation in Rafah at this time, under these circumstances, with more than a million, probably more like a million and a half Palestinians who are seeking refuge and have been seeking refuge in Rafah, without due consideration for their safety, would be a disaster, and we would not support it.
Fassarar kalaman John Kirby. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce akalla mutane 27,947 ne suka aka kashe a yankin sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kaiwa yankin ba kakkautawa bayan da ta yi wa zirin Gaza ƙawanya. Adadin baya-bayan nan ya haɗa da mutane 107 da suka mutu a cikin sa'o'i 24 da suka wuce, a yayin da jimillar mutane 67,459 suka jikkata.